Like, share, comment, and subscribe to Hausa Top 10 TikTok.
Da safe suna yin sallar, ko wanka ba su ba suka shiga bubbuɗe kayansu suna murna, suna ta gwadawa ɗaya bayan ɗaya. Zishi ta ɗauko kayan ƙarshe, sai wasiƙa ta faɗo, suka yi rage-ragen ɗauka, amma Hafsa ce ta riga ta ɗauka, yayin da Umma ta ce, "Au, ni aikin tuna min ma, wasiƙa ce Ahmad ya kawo, ya ce wai a kawo miki idan za mu zo. Shi ya wuce Singapore aiki." Umma, yaushe ya kai miki to? Ai ta ɗan jima, ina jin tun zuwan shi daga nan. Na ce mashi ni ma zan zo. To shi ne ya kawo, ce idan mun zo a baki. Daga haka Zee da Hafsat suka kalli juna suka kyalkyale da dariya. Duk wani wurin yawon shaƙatawa Hajiya Ma'a ta kai da Salan don ku sun yawo a Rasha yadda ya kamata ita da yara. Bayan kwana 14 ta dawo gida Najeriya cike da kewar Hafsa da Zee. Wannan kenan. Zee da Hafsa suna zaune a gado ɗaya. Zee ta yi gyara murya da cewa, "Hafsa, ina ki biyu?" "Eh mana, wani abin ne?" "A'a, ba komai, na tsammanin bacci ya ɗauke ki." "A'a wallahi bai ɗauke ni ba, ina dai shirin yi, kin ga ɗan chatting nake yi ta WhatsApp." "To wai tsaya, ya labarin ɗan gidan naki ne akan letter da ya kawo miki?" Da Allah ni ƙyale da Ahmad ɗin nan. Da ni wallahi zancen sa ba ma na son ji. "A'a, to me yasa?" Ni kai wallahi na fara tsanar halayensa. Kin ga letter can ma tana cikin waccan jakar karama. Ki duba ki karanta irin shirman da ya sa. Da saurin ta Zee ta je ta ɓalla jakar ta ɗauko wasiƙar da ya rubuto mata, inda ta soma karanta abin da ya rubuta. "I'm at home in my good condition. Ƙanwata Nana, barka da warhaka. Ya gida, ya makaranta? Ina fata dai an yi karatu lafiya. To Allah taimaka. Na rubuto ne in sanar da ke na fara aiki akan iyakar Najeriya da Benin. Ina fatan za ki farin ciki. Kuma kin gani kullum a gidan Umma nake karin kumallo na. Ina fatan kin yi farin cikin kasancewar mu makota a nan Dutse, wato a Senior State Quarters. Kuma na bar amanar ki a hannun Lady. Ina fatan tana zuwa duba ki a makaranta ko gida. Kuma ina fatan ba za ki faɗa da ita ba domin yarinta ce ke damunta. Duk da cewa ba na son bacin ranta. Da Allah ki gaida Zee da kyau. Na yi ƙoƙarin daga Singapore in taho nan Rasha, sai ban samu damar haka ba. Amma ki haƙuri, kin ji ƙanwata? Zan zo musamman dan ganin Lady. Zan daure in ga na ƙaraso gunki, kin ji ƙanwata? A bada himma. A ƙarshe kuma nake cewa ki huta lafiya, kuma dukkan yaran gidanku suna gaishe ki, da na gidanmu da Ummi da Abba. Ki huta lafiya, sai na zo. Your faithfully, Brother Ahmad Mukhtar." A lokacin da Ahmad ya gama rubuta wannan wasiƙar, sai dai dariya saboda ya san zai kunna Hafsa. Abin da ya lura da shi ba ta so kenan, ta dinga ganin shi da 'yan mata ko ya kai mata zancen su, don ya lura ba ta so. Don haka ya samu damar da zai dinga challenging ɗinta. Duk da ta ki nuna kishinta a fili, amma yana gane abubuwa da yawa na alamun tana son shi, tana ƙaunar shi. Ya dai Zee, ki rubuta mai reply ne? Haba dai, kina ganin wani irin martani ya kamata a rubuta masa? Dama ai gulma ce irin ta maza. Haka kawai dama zai je kai wa wani Umma letter har gida a ce da akwai wani abu a tsakanin mu? Allah dai ya raba mu da namiji ɗan garari irin Ahmad. Ko da yake ni gaskiya ba zan iya kawaici irin naki ba. Gaya mishi zan yi ina son shi. Sai dai man duk abin da zai yi mani. Daga haka Nana Hafsa ta kwashe da dariya ta ce, "To wallahi kar ki kanki wannan fatan. Duk da kika da son ganin kin nuna namiji so a zahiri, zai nuna miki ke ba komai bace ba. Komai da daɗewa kuwa, kuma wallahi idan har mace za ta nuna namiji so, to tana tare da wulaƙanci, kuma har abada darajar ta ragaggiya ce a wurin namiji. Kuma idan Allah ya ba mijinki ba ne, kiga kin wulaƙanta kanki a wurinsa. Babu mutunci kenan. Zan ci gaba da haƙuri insha Allahu. Ba zan bari Ahmad yawan dariya ba." Abin da Hafsat ke faɗa kenan. Rayuwa kenan, yau da gobe ba ta bar komai ba. Ahmad yana zuwa gurin Hafsat tana nuna ɓacin ranta da rashin nuna farin cikinta, har abin ya zo yake damunta. Da yadda take basar da shi, dan duk yadda ta kai da kawaici, Ahmad neman kulle ta yake yi. Tun tana nuna masa baya gabanta, har ta kai kwata-kwata ta daina fitowa wurinsa ko ya zo. Idan a makaranta ko ya same ta sai ta ɓuya, saboda a kullum da sabuwar yarinyar da yake zuwa mata. Yau ma kamar kullum ya yi nacin ya ganta, amma fir take. Sai gashi ya zo har cikin gida. A fara ya samu Ma'a tana kallo, ya durƙusa ku ya gaishe ta. "Umma, na ce Hafsa tana kusa kuwa?" "Tana nan, bara ne maka magana da ita." Daga haka ta matsa lambar wayar Hafsa ta sanar da ita. Kana ta bar falon ta haye sama. A ɓangaren Hafsa kuwa, tana shigowa da gudunta sai ta ga Ahmad zaune ya zuba mata ido, yana wani salon kallon ta irin kallon da yake ruɗa dubban mata. Duk da kallon ya ruɗa ta, sai ta cije ta nemi wuri ta zauna tana wani ciccin magani. Abin da ya ba shi dariya kenan. Ya san kallon da ya mata ne ya sa ta wannan ɓacin ran. Queen ko? Harara shi ta yi ta ce, "Ai suna musamman kenan. Kuma mutum ɗaya ne da ya kira da wannan sunan." "To saboda me fa?"
Saboda na bashi zuciyata, da haka na amince masa da hakan. Sai dum. Duk da maganar ta ɓata masa rai, amma sai ya daure ya ce, "Wai tambaye ki, Yusuf kika bai kanki?" "Yes, ƙwarai ma kuwa, ko da bayani ne?" "Babu, illa dai na je Auyo na samu za a yi bikin shi da 'yar kawun shi." "To ai na sanar bikin nashi. Abin da baka sani ba kenan. Zan tafi jin ɗin nan. Bayan an yi mishi da Maryama, za kuma a yi namu da shi. Kuma kowa tana gidanta. Ita tana Auyo, ni kuma ina Dutse. Kaga kenan babu wani matsuwa." Da kaka yi wata dariya mai ciwo ta yaƙe wacce ake cewa ta fi kuka ciwo, saboda duk ta birkita masa lissafi. Maganganun da ya ɗauko don ya faɗa mata duk sun rushe. Haba Hafsa, kamar ki ce za ku raba miji da yarinya ƙarama? Saboda a yadda Yusuf ya fassara min yarinyar, yarinya ce ƙarama. A ce kuma za ki aure mijinta? Sai Hafsat ta ce, "A ƙwarai ma kuwa, haka nake son abuna. Da haka babu ruwana da wata babba ce ko kuma ƙarama ce. Can ta matse muku." Haushi ne ya kuma tarnike shi. Inda ya ce bai magana ba, can dai ya numfasa game da muskutawa da cewa, "Amma kuma ainihi bai ce min yana son ki ba." Haba dai, to Allah munafuntar kai zai aure Maryam zaɓin iyayensa, ni kuma zaɓin ran shi. Kar kuwa ko daga nan ma na fi ta daraja da makami a wajensa. Shiru yayi yana jimama maganar da Hafsa take gaya mashi. A ran shi kuma ya ce, "Gaskiya fa yarinyar nan ta shammace ni." Tabda. Da kaka ya miƙe ya ce, "To Hafsa, zan wuce, da ana cewa ma'a na tafi ko? Sai gobe zan dawo." Miƙewa ita ma ta yi tsaye ta ce, "Oke, to ba damuwa, ni ma zan shiga daga ciki. Amma gobe kar ka zo don ba za ka same ni ba. Zan je makaranta 10:30, muna da gwaji." "Eh dai, ko ma menene kar ki damu, gobe dai zan zo. Ina jin ma zan zo da Suzy domin ta ce tana son ganin ki." Hafsat ji ta yi tamkar ya watsa mata wuta ta ce, "Yau Ahmad, dama ina son magana da kai." "To ina jin ki, akai?" Sai ta gyara tsayuwarta don ta ji daɗin zazzaga bayani. "Ni fa ban ga abin da zai haɗa da 'yan iskan matanka ba, da kullum sai ka kara fito min su, wai suna son su gani. Ni fa ka san Allah, idan akwai abin da na tsana a rayuwata, to bai wuce irin yadda kake so na saba da 'yan iskan karuwan matan nan naka ba. Saboda haka gaskiya ka kiyaye. Yana ɗaya daga cikin abin da yasa ba ka samun gani na." "A'a, kamar yaya kenan?" "Yes, kai ba wani damuwa ne da zumuncin da kai ba. Balle na damu da wasu matan ka nan. Da haka kar ka kuma zuwa inda nake in har sai ka zo da su." Dariya ya iya ƙarfinsa ya ce, "Haba my queen Hafsat, ki haƙuri ku gaisa dan Allah. Yau ne fa final, ni ma zan koma wurin aiki na. Za ma ki jima ba ki gani ba." "Me kace? Wannan shi ne na ƙarshe? To ni ne daga nan ba za mu sake haɗuwa da kai ba sai a kiyama. Allah ya tara mu da alkhairinsa. Ba na buƙatar ganin ka balle wasu can ƴan matan ka watsa su." Sai kuma yi ƙasa da murya ya ce, "Haba my sister, ki a hankali mana, kar ma a ta jiyo kina ambatar wannan kalmar, ba mutuncin ki ba ne ba." Nan ta tsuwa ta ce, "Sai an jima." Sai ta juya ta hau kafar bene don hawa sama. A haka da ya bi ta da kallo yana ganin ta tafi, shi ma ya juya ya fice. Yana tafiya suka fito falo ita da Zai suna ta hirarsu. Ma'a tana jin su, ba ta yi magana ba sai da suka tsaya domin shirya wulaƙancin da za su yi masa suke yi. Nan dai ma'a ta ce, "Allah sa dai na ga ko na ji labari mara daɗi, wallahi sai ranku ya ɓaci. Lokacin da Sala ta zo ta ce min ba irin ɗawainiyar da Ahmad bai yi da su ba, sai dai mace Allah ya saka mai da alkhairi, kuma suna zaune lafiya da mahaifiyarsa a cikin kwatas ɗinsu. Ko ku ce za ku masa haka? Allah ya ba ku sa'a, ku ga yadda zan yi da ku." A nan fa suka yi tsuru-tsuru, wannan ta kalli waccan, waccan ta kalli wannan, suna raina gaskiyarsu. Misalin 12:30 na dare, su Hafsat da Zai suka yi shirin kwanciya. Sai wayar Hafsat ta yi ƙara, tana dubawa ta ga lambar Ahmad. Abin ya burge ta kuma ta ji daɗi har cikin ranta. Sai ta ɗauka a fusace, inda a ɗaya ɓangaren aka yi magana da cewa, "Hello my queen, how are you doing?" "Dan Allah malam, na yi shirin kwanciya, ba na son damu. Wannan kuma is your own cup of tea. Na bugu ne na gaya miki Yusuf ya ce babu wata alaƙa a tsakaninku." Lallai kam, ya ba ta dariya sosan sosai, amma sai ta daure ta kuma cije da cewa, "To dan ya ce maka baya sona, ni ina son shi, sai kuma yaya?" Sai aka ji kunya mana. "To, me abin kunya a harkar soyayya? Kai fa yayana ne. Me haɗa ka da bincike a matsayinka na yayana? Balantana ma akan harkar soyayya ta." Murmushi yayi wanda hakan ya sa ta jiyo murmushin nasa ƙasa ƙasa, inda ya ce, "Na yi haka ne don na ga an yi miki adalci wajen baki mijin da yake son ki." "To dai kamar yadda na gaya maka, ko baya so na, ni ina son shi. Da haka babu ruwanka." Yana shirin tsokanar ta, ta kashe wayar gim. Tana dariya ta soma matsa lambar wayar Yusuf.
Like, share, comment, and subscribe to Hausa Top 10 TikTok.
Hello. Yauwa ya Yusuf, na yi tsammanin akwai sirri a tsakaninmu. To Hafsat, aini Na gaya miki kin fa ƙarfi na, ba zan iya takara da ke ba. Daga haka ta ce, to kuma shine zaka tona min asirin baka so na? Ha ba dai ba haka ba ne ba. Haka ya ce da ni wai ya zan shiga gonarsa. Sai na ce masa ban gane ba. Ya ce min yana son ki, ni kuma ya za a ci ina son ki? Kin ji dalilin da yasa na faɗa mishi haka. Kuma ya zo har nan auyo lokacin da na dawo daga Rasha, yake tambaya ta sarauniyar zuciyar shi. Kinga kuma ya ga Maryam, sannan ke kika zo ki haɗa min wannan. Ai sai tsammanin cin amanarsa zan yi. Daga haka Hafsat ita ma ta ce da shi, tsaya tsaya tsaya, wace ce kuma sarauniyar zuciyar tashi? Haba Queen, ke mana. Sai ta tsaki ta kashe wayar. Ita dai dariya take wa Hafsat tun da ta soma wayar. Wai ke me saki haka da girman Allah, an ɓata mare kuma ki zo kina min wani shirman banza. Kai, wallahi ya Yusuf ya ɓata min budget. Ke ki bari, za mu sake wani aikin akan shi, yadda za mu kunna shi. Wannan kenan. Washe gari suna cikin harabar jami'ar da suke, suna zaune akan wasu kujeru guda biyu ta umbrella, suna ciye-ciyen kayan snacks da ke kusa da su. Shiru kowannen su yayi yana tunani a ransa. Kamshi ne ya buɗe wurin domin Hafsat da ta ji ƙanshin sai da gabanta ya yanke ya kuma faɗi saboda tsananin razana. Ko bai yi magana ba ta san Ahmad ne. Nan ta lumshe idanta saboda ta san da wata fitinar ya zo. Nan ya tsaya bayan kujerar da take zaune shi da Suzy, inda ya saki mata murmushi mai cike da kwarjinin da ƙasaita ya ce, Zai, ina kwana? Dariya ta yi sama-sama ta ce, lafiya ƙalau. Hafsat ba ta son ya gane ta razana da ganin shi, ya juyo ya kalle ta inda ta ce, a'a Ahmad, haka da rana haka? To ya na iya, ya karatu? Karatu alhamdulillahi. Madan Suzy ba magana? Suzy ta wani ya matsa fuska, ita a dole wai kyakkyawa ce. Ya kuke? Wallahi lafiya kika same mu. To dama na kawo muku Suzy ne don ku yi hoto, ina jin gobe zan tafi. Wannan magana ta yi wa Hafsat ciwo sosai, amma sai ta daure ta ce, to, ai haka kuma ina Lady ɗin take? Ai Lady ta yi tafiya Cairo. To fa, wata sabuwa. Sai ya kalli Suzy da take yatsa na fuskar, ya ce da Hafsa, haba ki dubi Suzy da kyau. Kin san tafi Lady kyau, amma fa a gurina. Ka ga dan Allah, ni wannan bai dame ni ba. Ai hoton dan ni shiga lecture zan yi, kuma ina son ganin ka dama. Oke to mu je ki gani kafin mai hoton ya zo. Na yi mai waya dama na ce ya zo, muna hanya. Sai ya juyo ya bi bayan Hafsat har ya tafi. Sai kuma ya juyo ya ce wa Suzy, Suzy, have a seat. Yanzu zan zo. Daga haka ita ma ta ja kujera ta zauna yayin da zai ta zuba lemo a kwaf ta ɗauka ta miƙa mata. Ta amsa ta wani basar ta sha lemon kamar ranta baya so, tamkar an yi mata dole. Domin ka wani yauƙi da jan ƙamshi take yi. A can gefe ɗaya kuwa suka keɓe ƙarƙashin bishiyar mangwaro suka zauna akan wasu kujeru don tattaunawa. Da farko wani kallo ya sakar mata na tsantsar so, amma ta kawar da kai kamar bata gan shi ba. Yayi Ahmad kenan. Dama na zo ne dan maka wani tayi idan kana so. Ajiyar zuciya ya saki a tsammaninsa za ta ce sansa take. Ina jinki, ya akai? Dan Allah kai alƙawarin zaka amsa min buƙatata ko dan kai taimake ni. Insha Allah, ke dai kai faɗi buƙatar ki Hafsa. Insha Allah zan biya miki koma wacce iri ce. Sai ta sadda kanta ƙasa ta ce, wallahi zai ce ta samu kanta cikin soyayyarka. Gabansa ne mummunar faɗuwa dan bai taɓa tsammanin haka za ta ce ba. Ya ce, haba Hafsat, zai kuma? Sai ta gyaɗa mashi kai. Zai shiru kamar ba zai magana ba, sannan ya daure ya ce, gaskiya ta yi haƙuri, ina da wata zan aura, kada ɓata mata lokaci da soyayyar banza ko ta ƙarya. Haɗare Hafsat ta yi ta ce, a'a to wace ce za ka aura? Suzy mana, jira nake ta kammala karatunta. Da me wai Suzy ta fi ne? Ba ta fita komai ba. To haka ita ma tana son ka, tunda so ne fi sabilillahi domin Allah take maka shi. Idan ka aure Suzy din, ita ma sai ka aure ta daga baya. Yanzu baka ga misali ba ni da Yusuf, idan ya aure Maryam daga baya zan aure shi. Tunda ina son shi, ba ruwana da matar shi, ni ina dutse, ita tana auyo. Idan ka aure ta, sai ka raba musu gida da Suzy, kowa da gidanta. Sai wani murmushin mugunta ya ce, Hafsat kenan, ki yarda da abin da nake gaya miki. Ni mijin mace ɗaya ne tak. A rayuwata bana jin zan iya auren mata biyu. Mace ɗaya ce uwar ƴaƴana, daga ita babu ƙari, kamar yadda Yusuf ya ce daga Maryam babu ƙari. Duk ƴan kulafuci sai dai su buga su bar shi da Maryam. Abin dariya ma ya bata, sai ta kawar da kai tana wani shariya irin nasu na ƴan mata. To me idan ya ce daga Maryam ba ƙari? Ai abin sirri ne, ba lallai ne ya gaya maka gaskiya ba. Dariya yayi har da ƙyaƙyatawa ya kuma ce, Hafsat kenan. To ki bai wa zai haƙuri. Allah ya bata miji da zai so ta kamar yadda take so na. Daga nan zan wuce Umara Ka'aba. Zan mata roƙo wurin Allah ya bata miji mai santa. Cirewa ta yi caraf ta ce da shi, a'a ka ga malam kana santa. Ba.
Son wani dogon bayani. Sai ta miƙe a fusace, ya ɗora mata da cewa, "Haba dai Hafsat, ai na yi tsammanin zaki ce kina so na. Kawai kya ce Zi? Ai ɗan gara gara ma ke, da sai na ce zan amince." Au, ni ɗin ce ƴar gara gara? To ai ke ɗin ma abin da yasa zan amince saboda Yusuf ya nuna min baya son ki, shine zan ɗan tausaya miki haka. Tsaki ta ja ta ce, "A'a, kar ka ji tausayi na. Akan me zaka ji wani tausayi na? Baka tausaya wa Zi ba sai ni. Ai gani da wannan jajayen naka, ka fi cancanta da Zi ɗin." Sai ya ce da ita, "To ai ni ma gani ne da wannan mannewa Yusuf ɗin da kike, gara ki ce kina so na." Sai ta yi tsaki. "Ai wallahi har yau ban ga namijin da ya isa na ce ina son shi ba sai Yusuf ko." To nan gafara kake abin ka, Yusuf shi ya gane ce yana so na. Kuma saboda wani dalili na ce ya aure Maryam, daga baya kuma sai ya aure ni. Dariya ya a daidai lokacin da suka isa wurin Suzy, tana fushi alamar ta gaji da jira. Ga mai ɗaukar hoto ya zo yana jira, amma shiru ba su zo ba. To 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 to, ku zo a yi hoton ko? Zice ta ce, "Ya Ahmad." Sai kuma ta mai da hankalinta ga Hafsat da ke haɗa takardunta, ta ce, "Hafsat, ya haka? Ni ban da ra'ayin ɗaukar hoto." Da ya ga dai alamar da gaske tana shirin tafiya, sai ya ce, "Haba Hafsa, ki tsaya mana." Sai ta wani harare shi ta ce, "In kuma na ki tsayawa fa?" "Ai dan Allah na ce." Da ƙyar dai ta yadda aka ɗauka. A nan Suzy ta lalace wurin kallon yadda mata suke can aji.
Like, share, comment, and subscribe to Hausa Top 10 TikTok.
Abin da bata taɓa gani ba a wurin Ahmad shine tattalin Hafsa da ike yi. Gashi wai shi yau yake ba wa mace haƙuri. A ɗauke mu ni da ke ko? A'a, to ai dole ki kuwa. Bata ankara ba sai ganin filasha ta yi wal. An ɗauke ta ita da Ahmad. Shi dama ya yaka ne don kar ya ce ta bashi hotonta ta ƙi. Wannan shine dalili.